Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 47. Allah ka bani haƙuri da dangana akan rashin ammata. A bayyane ce haƙuri ma ai ya zama dole, haka Allah ya kaddara, yadda da kaddara kuma imani ne. Kashe fitilar ya koma ya kwanta yana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan dare har garin Allah ya waye duk bai yi bacci ba, yana cikin tashin hankali. Misalin 11:09 na safe aka ba mu sallama. Sultan ya zo ya ɗauke ni, duk ya mishi fatan alkhairi tare da yi mishi nasiha, wai amma ta yarinya ce ya lallaba ta. Idan kuma ta yi mishi laifi ya zo ya faɗa mishi, shine kaɗai maganinta. Murmushi Sultan ya ce ai ba za ta yi ba. Duk ya ce ina son haka, kuma a kula ta riƙa shan magani akan lokaci. Sultan ya ce insha Allah. Har za mu tafi duk ya dakatar da Sultan ya ce in zo. Fita ne na je wurin shi, gefe muka matsa wurin motar shi, ya ce amma ta, na san kina da rufin asiri, kuma duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa mishi duniya da lahira. Dan Allah karki saki ki ba kowa labarin abin da na yi miki. Ki rufa min asiri dan Allah kin ji? Fashewa ne da kuka ina ƙoƙarin rungume shi. Ya ja baya yana cewa mijinki yana kallon ki, jiki Allah ya sa alkhairi, nagode. Cikin kuka na koma mota, duk ya shiga tashi ya ja, shine gaba mu ne baya. Yana fita ya ɗauki hanya da tukin shi na ganganci, kafin na kifta ido tuni ya bace ko ƙuran motar shi babu. Ci gaba ne da zubar da hawaye, yanayin duk yana burgewa, komai nashi ne dai yana yi min. Duk yana da shiga rai sosai, yana da farin jini, amma matsalar shi zafin kai. Har muka isa gida kuka nake yi, ina fita daga mota na ce ma Sultan ya bari in yi wanka in dawo. Ya ce to. A rayuwarka babu abin da ka sani sai zafin kai da doke. A rayuwarka babu abin da ka sani sai zafin kai da doke-doke. Daure fuska ga kama haukaci ga aljanu kamar icen tsamiya. Ita wurin kai kai kuma zuciya, talauci da arziki ba sa zama wuri ɗaya. Dole idan ɗaya zo ɗaya zai tafi. Hawaye ne gangaro daga cikin idanun Dukku bayan ya tuno da maganganun da amma ta jefe shi da su. Murmushi mai ga zuciya yi tare da kallon kanshi a madubi. Yana mai sake murmushi wanda har sai da kyawawan haƙoransa suka bayyana. Wai ni ne mahaukaci? Duk da na faɗa miki larura ta amma shine ke min gori wai aljanu kamar itacen tsamiya. Kwantar da fuskar shi saman sitiyarin mota a bayyane ya ce, ba ni ne na ɗora wa kaina ba, kaddara ce, kuma haka ya zo a rubuce a cikin kaddarar rayuwata. Dago kan shi ya ci gaba da kallon gaban shi dan tuƙi yake kuma har yanzu bai je inda zai je ba. Ya ci gaba da addu'a, ya Ubangiji ka bani lafiya ka yaye min wannan larurar, ka bani haƙurin rashin ammata. Goge hawayen da ya zubo mishi yana ci gaba da cewa, wai duk girma na ni nake kuka akan mace, macen ma ammata, ashe dama ba ta so na. Wani irin duka ya kai mu steering a hayaniyance, ni dai kika yaudara ba zan taɓa yafe miki ba ammata, kuma Allah ba zai baki ba sai ya min sakayya. Ya ƙarasa magana hawaye na rige-rige wurin fitowa daga cikin kwarin idanuwan shi. Har ya isa gurbaren shi a ɓace, addu'a shi ɗaya Allah ya saka rauni ya hau shi a daidai wannan lokacin da yake cikin ɓacin rai. Dan duk wanda ya zo yana cikin wannan yanayi za fa a samu matsala. Aljanu kamar icen tsamiya, ya maimaita a daidai lokacin da ya fakin. Yana yin fakin Yazid ya fara gani. Fita ya daga cikin mota tsananin ɓacin rai fuskan nan a haɗe. Yazid yana ganin Dukku ya taso cikin girmamawa ya miƙa wa Dukku hannu. Bai amshi hannun bai ce ya aka yi. DK dan Allah wani abokina ne aka kama shi, wata kanwarshi ta gayyace shi zuwa gidanta sai mijin ya dawo ya ritsa su. Dan Allah ka yi magana, ina Sabon Gari police station. Wani irin munafikin kallo Dukku ya mai Yazid. A hanzarce Yazid ya ja baya yana kallon Dukku. Tsaki Dukku ya fara tafiya Yazid ya bi bayan shi. Dukku kuma yana magana cewa ba ku da aiki kullum an kama ku wurin neman mata. Ni ma yau an kama ni na kasa fitowa. Ban yi maganin damuwa ta bare in yi wa wani nashi. Ina cikin ɓacin rai, ka kama gaban ka tun kafin fara yin kwalla da kai. DK ka duba lamarin nan dan girman Allah kai wani abu akai, matsalar babba ce. Da sauri ya juyo ya ce kai, ka wuce fa. Ganin idanuwan Dukku ba a launin da ya saba ganin sa ba, ya sa shi juyowa da sauri ya dawo baya yana tunanin halin da abokin shi yake ciki. Matsala ce ta neman duniya. Shi abokin nashi yana da wata buƙata akan wasu harkokin shi na yau da kullum. Shine malamin shi ya ce sai ya samu maniyin matar aure, sai ya nemi matar a gidan aurenta a saman gadon da mijinta yake kwanciya da ita. A jikin hankacif kawai ake so a goga spam din, shikenan zance ya ƙare. Amma zai dawo zuwa anjima idan Dukku ya sauko. Zuciyar shi ta ce a'a, kawai ka je wurin Sultana a gaban ka za ta yi masa waya a wuce da wannan damuwar. Kai tsaye ya gidan Sultana ya nufu. A halin yanzu zuciyata ta cika fal da Dukku. Muradi na shine na ga na haɗu da shi. Maganar gaskiya so nake na kasance da shi domin ina jin Dukku kamar wata runduna ta tsagin rayuwata. Idan har na bari Dukku ya tafi na shiga uku, tawa ta ƙare. Fashewa ne da wani irin kuka a toilet nace ina son ka, ina son ka, ina son ka mutumina. Sai ihu nake yi a toilet babu mai jina saboda gidanmu cike yake da mutane yan kawo lefe. Kuma gashi gobe idan Allah ya kai mu ɗaurin aure na, wanda za a ɗaura ƙarfe 2 na rana idan Allah ya kai mu. Sai da na sha kuka na har na gode Allah na fito daga toilet. Komai ban shafa ba na saka kayana. Wayata na ɗauka na fara kiran wayar Dukku. Ɗauka yayi amma bai yi magana ba. Cikin kuka nace Dukku gobe ne fa ɗaurin aure na. Eh ai kin faɗa min jiya da daddare ko kin manta? A'a ban manta ba, ƙara tuna maka ne fa. Ina sana ban manta ba. To ba za ka yi wani abu ba? Wani abu kamar me? Shiru ne ina kuka na kasa magana. Dukku ya ce Allah ya sa alkhairi ya baku zaman lafiya. Ina taya ki murna sosai. Ina faɗin haka ya tsinke wayar shi.
Wani irin ihu ne wanda ya jawo hankalin duk wanda ke cikin gidan, suka yi ɗaki wurina, kowa yana tambaya ta lafiya. Kamar baƙuwan mutane haka na cigaba da kallon mutane ɗaya bayan ɗaya. Suna cewa ya aka yi, mun ji kina kuka ne. Murmushin ƙarfin hali ne tare da cewa ba komai, ni ba kuka nake ba. Wani abu ne ya faɗa min a ido. Kowa Allah ya sauƙi min sannan suka fita. Hijabi na saka na fita wurin Sultan da na baro a mota yana zaman jira na. Da kyar na ƙaƙalo farin ciki na isa wurin shi, amma yanzu ban shiga motar ba, a waje na tsaya. Shigo mana. A haka yayi min. Bawan Allah kuma murmushi baya gajiya da shi. Yace ko dai na je na baki ki huta ne. Cike da zumuɗi na ce eh. Ta da mota yana cewa zan amso miki kayan, kin san jiya muka yi da su. Godiya ne masa tare da mishi addu'a Allah ya tsare hanya. Dan na mutse ya tafi wurin duka nake so na je. Ina tsaye a wurin har ya fita daga gidan, yana fita mota Yazid tana shigowa. Inda Sultan ya ɗauke motar shi a wurin Yazid ya ajiye tashi tare da soke gilashin gefen shi. Amma ta wurin ki na zo. Ai na sani tunda na ganka a gidan nan na san saboda ni ka zo. To dan Allah ki shigo, wani wuri za mu je mu yi magana, na ga gidanku cike da mutane. Babu wata jayayya ko tambaya ina za mu je, na zagaya na buɗe mota na kame a gaba. Yazid ya ja muka bar gidanmu. Iyalin Dadi suna cikin tashin hankali da damuwa, dan tun jiya suke neman Dadi babu shi babu labarin shi, kuma wayoyin shi duka a kashe suke. Sako da lungu neman shi ake amma babu wanda ya ji ko burbushin inda yake. Cikin kuka Mumi tace sai ka tafi ka sake duk ka tashi hankalinmu, ka tafi babu bankwana, shin wai kana ina ne? Wani irin gumji Dadi ke yi bayan an babbare duka da kyar daga jikin shi, yana cewa ba za ku faɗa min gaskiya ba ko? Bello da wahala ta sa shi ya koma wata siffa daban tsakanin ranar da ya yanki Sultana da wuƙa zuwa yau. Ya ce ranka ya daɗe, wallahi shi ne ya sa ni. Yayin da shi kuma Dadi ke cewa ƙarya Bello ke masa. Shi ne duk ran shi ya ɓace ya ci ubansu, yana cewa ba za su faɗa mishi gaskiya ba, suna masa wasa da hankali ko? Ya ƙarasa magana yana ƙara kawai Bello harbi a baki. Cikin kuka Bello ya ce wallahi ba ni ba ne, shi ne. Dadi ya ce wallahi ƙarya yake min, shi ne tunda shi ka kama da wuƙa. Kuma shi idan ka ya gani ya yanka mata jiki. Ni misali idan har ma zan yi kisa zan faɗa wani ne? Ko shi sakare ne bai san shari'a ba? Me yasa da na ce ya je ya kashe ta bai je ya faɗa wa hukuma ba? Ko zan hura wuta na ce masa ya shiga ya je ya faɗa? Idan har ka duba wannan batun ka san ƙarya ne da shari'a kawai yake nema na da shi, ban san abin da na yi masa ba. Bello ganin duk ya dan so karɓar uzurin Dadi yasa ya ce, to ranka ya daɗe, tunda na ga kan shi sani bai san nawa ba, kuma na ga yana ƙoƙarin fita ni ya banni a ruwa. Bara na buɗe maka gaskiya abin yanda yake. Labari tiryan tiryan Bello ya zayyana wa Dukku kuma ya ƙara da cewa kuma kwalbar da ita matar ta je ɗauka yanzu haka tana hannun shi. Wani irin ihu Dukku ya ce sai na kashe ku, wayyo, wai, wai, wai Allah na kai. Sai na kashe ku wallahi, kai ne ka mai min da matata da ƙiƙiya ku? Zai fara duka su Ashir suka danne shi ƙasa da kyar saboda ai har yanzu akwai munafunci a maganar su, abin da su suka fahimta kenan. Ya aka yi kwalbar ta dawo hannun Bello bayan ya ce wata mata ta zo ta ɗauki kwalbar, kuma an ba da ita ga wani malami? Shi malamin ya aka yi san Bello kuma ya bashi kwalba? Dole ba za su bari a kashe su Bello ba. Sultani ya kamata a nemo kuma a nemo inda matar da ta ɗauko kwalba take. Bayan an kai duka ƙasa Ashir ya koma mota da gudu ya ɗauko magani. Har yanzu duka zubar da yaran shi yake duk girman su duk ƙarfin su. Tuni tsoro ya sa Dadi su ma, shi kuma Bello ya yi fitsari bai san adadi ba. Sun ga bala'i da masifar da ta girma tasu. Da kyar aka kai duka ƙasa aka sake zuba mishi magani, dole ta sa ya ɗauki. Fiddo shi suka yi suka kai shi mota aka sake kulle Bello sai mai gida ya dawo. Bello kuma maimaita kalmar matata kawai yake yi. Har yaushe duka ya auri uwar masu gida? Lallai akwai bala'i. Diyar Binda za ta zama matar ɗan gwamna, surukar gwamna? San wallahi abin da ba zai yiwu ba kenan. An ɗaura auren ko kuwa? Wannan amsar ita ya kamata na fara sani farko kenan. Kwance zariyar wandon shi ya matsa kusa da Dadi ya masa fitsari a fuska, nan take farko. Ɗaure wando yana cewa, zaune fa bata ƙare ba. Matarka ba ƙawar matar gwamna bace ba? Cikin jin haushi Dadi ya tashi ya kama Bello da kokowa, yana cewa ni ka zuba wa fitsari? Bello ya ce kai da Allah dan ka farfado, akwai sauran rina a kaba fa. Sai da suka casa suka rabu da kansu. Cikin wahaltuwa Bello ya ce, ka ji wani aikin kuma ko? To idan baka sani ba diyar Binda ta zama matar ɗan gwamna. Da sauri Dadi ya sa hannuwan shi biyu ya goge fuskar shi tare da yarfarwa, ya ce aure, ta aure Dukku. Yayi magana yana fito duk girman idanuwan shi. Bello ya ce ba kana can kasuwa ba? Ya ce mata ta kuka mai mun da ƙiƙiya. Ya ce duk sai ya kashe mu. Dadi ya ce san ba ya aure ba. Bello ya ce idan ba ya ba ai da cewa zai budurwar shi. Tunda kuma an yi sai ya ce matata. Dadi ya ce idan an yi auren nan sai na raba shi. Idan kuma ba a ɗaura shi ba babu uban da ya isa ya ɗaura shi cikar faɗin birnin Katsina. Amma ta kin fito da wayarki? Yazid ne yake tambayar Sultana ko wayarta tana hannunta bayan ya samu ƙofar wani gida ya faki. Eh, na fito da wayata na bashi amsa. Amma ta dan Allah ya kira DK ki ce masa ya waya a sakar min abokina. Daga ina za a sake shi? Yana Sabon Gari police station, kama shi akai. Laifin me aka kama shi? Gonar wani ya aura kuma ya samu damar tattare kaf amfanin gona. To ya aka har ya tsaya aka kama shi? Yankin ya shiga ba ita mata ce ta zo nasa yankin ba. Kai ma yanzu wannan ai ganganci ne. Eh amma dan Allah ki ma DK magana ya sa a sake shi. Murmushi ne mai ciwo na ce, Yazid zan yi masa, amma me yasa wai suke son fasikanci da matan aure ne? Mafi yawancin matan aure su ne suke mika kawunan su ga mazajen waje ta hanyar ɓoye kawunan su masu aure ne. Kowa da irin matsalar da ke shigar da ita bariki da aurenta. Wasu rashi ne na talaucin abin da za su ci ko su sha, wasu kuma rashin ba sa samun gamsuwa ne wurin mazajensu.
Wata kuma tana da komai, babu abin da ta nema ta rasa, kawai ra'ayi ne. To su mazan me yasa suke neman matan waje bayan ga nasu matayen a gida? Gyara zama Yazid ya ce, mafi yawan mazajen waje masu neman matan aure suna neman su ne saboda matsalolin matansu na gida. Wasu kuma suna neman matan aure ne saboda neman wani abu na samun duniya. Me yasa dole sai matan aure ake son samu ne? Dubi girman aure ki tunda daraja wacce Allah ya masa. Duk wanda ya bata matsayi da darajar aure ya halaka. Ni dai ki kira Dukku a fiddo shi. Kai haƙuri Yazid, gaskiya ni a halin yanzu bana tare da Dukku. Me yasa? Haka nan na fita daga rayuwar shi ne kawai dan ina so ni ma ya fita daga tawa rayuwar. Wai me tsakaninku ne? Murmushi ne a zuciyata nace an zo wurin. Kallon Yazid ne tare da cewa, to kai ana ka tunanin me tsakaninmu? Wata ƴan munafukar dariya yana cewa, mu je kawai na mai da ke gida. Yanzu ban da lokacin magana dan hankali na baya kwanci, amma za mu yi magana daga baya. Yi magana yana tuka motar muka tafi. Sai da muka isa gida sannan muka yi magana dukanmu. Yazid ya ce zai kawo min wata ƙawashi mata aure ce amma tana wasan dambe. Kin san me dambe? Ya tambaye ni. Na ce masa a'a. Yazid ya ce ai ko yadda kike hakan nan idan kika shiga harkar dambe abin zai miki daɗi. Zaki taka matakai masu girma, zaki fito duniya za ta san ki, kuma sai kin fi ƙarfin DK wallahi. Murmushi ne tare da cewa in ban da abinka ta ya zan iya raba fili in yi wasan dambe da kati majiya ƙarfi. Murmushi Yazid ya yi da cewa ba irin wancan damben ba. Kawai ke dai ki je zan turo ta ta yi miki bayanin yadda damben yake. Fita ne daga motar ina cewa Allah ya sa ta zo lafiya. Da Amin ya amsa ya fita da gudu, lalle na tare da damuwa. Bin bayan motar Yazid ne da kallo nace dan rainin hankali kenan. Kamar yadda nake kallon kaina a madubi haka nake kallon inda ka nufa. Murmushi ne tare da tunkara hanyar shiga cikin gida da sauri. Ina shiga falo inda na fara gani ta wani kame saman kujera an wani waye an goge. Ta fito cikakkiyar hajiya ga haƙorin maka tasha. Kuma wallahi yayi mata kyau sosai. Cikin jin kunya take ƙoƙarin raba ni da jikinta tana kallon idanuwan mutane. Ita a dole sai ta yi alkunya irin tasu ta Fulani. Ke saukar min daga jiki. Cikin kuka na sauka ina kamo hannuwanta da cewa in na zo ke ji. Da yanayin tausayi ta kalle ni ta taso kuma ta biyo ni. Ɗaki na muka shiga, muna shiga na rufe ƙofa na sake barkewa da kuka. Na ce inna ni dai tsakani da Allah ba na son auren nan. Cikin tashin hankali ta kalle ni ta ce Sultana, ki rufa min asiri. Wannan maganar ma ki batta tun farko. Ni gaskiya ba zan batta ba, kawai ki ce wani abu, na rantse da Allah ba zan aure shi ba. Ni dai ba na son sa, kawai biyayya ne ma kawo. Na yi tunanin ko zai ce min ina da wani wanda nake so amma bai tambaye ni ba. Inna ta ce ai ko dai ko zaki mutu wallahi auren nan babu fashi. Ni zaki tona ma asiri dan ubanki? Kin san ba ki san sa, uban waye ce tun farko kika amsa musu? Baki san halin mutanen nan ba, kina wasa da sha'anin su ko? Cikin hayaniya nace ni ma kina wasa da nawa sha'anin. Bari in fita in faɗa musu bana son Sultan. Sultan ɗin banza, Sultan ɗin wofi. Wani irin wawan mari inda ta yi min. Kamar zan hau bori nace wallahi ba zan auri Sultan ba sai dai ki kashe ni. To na yadda sai dai ko ki mutum. Ai ko ban mutu ba zan je na faɗa musu bana son Sultan tunda ni ba tsoron su nake ji ba. Na tunkara hanyar fita zan buɗe ƙofar ɗakin. Fusgo da ta yi ta mai da ni saman gado, ita kuma cikin damuwa ta buɗe ɗakin ta fita ta kulle da makulli ta waje. Da gudu na sauka daga gadon na je cikin ƙofar na cigaba da kuka ina cewa ba na so, ba na so, ba na so wallahi. In na kuwa falo ta komo ta ɗauki wayarta ta kira Dukku. Yana ɗauka ta fita waje. Bayan sun gaisa ta ce masa da Allah na dawo ina son ganin ka idan baka komai. Lafiya dai mama? Ya tambaye ta. Gaskiya ba lafiya ba. Sultana so take ta taro min wata fitina da ƴan uwana. Bayan an tsayar da ranar aurenta duk kwanakin da suka wuce bata ce ta fasa ba. Saboda Allah sai da ta ga gobe goben da ni daurin aurenta ta ce ta fasa. Na rasa ya zan yi duniya, Allah ya ma Sultana taurin kai. Murmushi Dukku ya tare da cewa menene matsalar? Ni dai ka zo yanzu yanzun nan. Zan zo idan an yi isha'i. A'a Dukku, yanzu dai. To ga nan zuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Dukku ya iso, inda ta yi masa jagora har ɗaki na. Dukku yana da raini, tsabar rainin shi duk mutanen da ke falon ko ɗaya babu wanda ya gaisar. Haka ya wuto sai na musu kallon kyankyami, fuskan nan haɗe kamar hadarin tsakar dare har ɗaki na. Ina kwance saman gado ina ta kuka dan na gaji da bugun ƙofa har na koma na kwanta. Bayan sun shigo ne na ji inda ta ce ina zuwa ta fita. Shi kuma ya shigo ɗakin har bakin gado na kuma bai cire takalmin ƙafar shi ba. Kallo ɗaya ne masa na juya mishi baya na ci gaba da kuka. Jawo ne daga saman gadon na fuske na koma na kwanta. Cikin rarrashi ya ce zo in ji me ya taɓa min amma na. Taho ya miƙo min hannun shi. Sakowa ne daga saman gado na je kusa da shi na tsaya. Kallo na yi sosai sannan ya kamo hannuwana na dama ya ɗora a saman kafaɗar shi ya riƙe tsakiyar bayana ya ce, kallani, ya magana yana murmushi. Kallon shi ne ina kuka. Kwanciya ne saman ƙirjin shi na ce ba na son sa. Ke ƴan raini, ba na so kina ji na? Kin ga zaki tayar da hankalin mama. Ki yi haƙuri kin ji jarumata. Duk wani dai ba na son sa dan Allah. Ne magana cikin kuka sosai ina mai ɗagowa na kalle shi. Ƙarya kike, da bakin ki kika faɗa min kina son sa. Kuma na tambaye ki yayi miki, kika ce min yayi. Sai yanzu zaki ce kin fasa? Ba zai yiwu ba wallahi, duk wanda ya tsaya miki sai an ɗaura auren nan kuma babu gudu babu ja da baya. Wallahi ko na tafi kika sake cewa ba kya son auren nan zan zo in tafi da ke goro ba. Jawo ne ya jikin shi sosai sannan ya shafa bayana da lallausan hannun shi yana cewa zaki ji a jikinki. Da sauri ya ɗaga ni daga jikin shi jin ana shigowa. A daidai lokacin da inna ta shigo tana ta faɗa cewa ai dama na san duk yadda aka yi Sultana tana da mazuga. Ashe wai wani tsinannen yaro ne dan mara mutunci take tare da shi. Kusa da ni ta matso ta yayyanka min mari tana cewa me ya haɗa ki da Dukku? Dan iskan yaro da baya ganin kowa da mutunci a garin nan. Ke banda yake jaka mara tunani duk wulakanci da tozarcin da ya muku kin manta? To.
To idan kin manta ki tuna, sai da Dukku ya haramta muku mazaunin gida. Garar rayuwa wanne ne baku yi ba sanadin shi? Ki rasa abokin tarayya sai mutumin da silar shi kika yanke tikitin shiga karuwanci? Sassauta murya ta yi da cewa, ba na son Dukku, na tsane shi. Matashi mai ɗagawa da bai san darajar kowa ba. Yau da zan ga Dukku sai na ɗauki wuƙa na soka mishi a ciki ya mutu. Tsabar wutar ƙiyayya da ke ci a cikin zuciyata. Kin samu za a rufa miki asiri wawuyar banza a aure ki, amma da yake ke jaka ce haƙƙi tunanin zaki ce kin fasa? Idan ban da ma Allah ya sa Sultan ɗin mai imani ne, an faɗa miki zai iya auren ki ne? To Allah ya rufa miki asiri ma ya so ki a haka. Da duk tsina ki rasa mijin aure. Wayata ta je ta ɗauko ta kawo Dukku, ta ce ka duba min cikin waya ka gano min lambar ɗan gwamnan, ka kira shi yanzu yanzu nan ka raba shi da Sultana. Daga ni har Dukku kallon kallo muke ma juna, cikin jarumta Dukku ya ce, "Mama, baki san Dukku ba? Ina fa zan so sanin lalataccen yaron nan. To amma waye ya ce miki yana tare da ita?" Ya nuna ni. Sultan ne yake faɗa min yanzu, ya ce ko rashin lafiyar da ta yi Dukku shine yake kwana da ita. Kirawo shi. Kallo na Dukku ya sannan ya kalli Inna, ya ce ai ba buƙatar kiran shi. Me yasa? In ji Inna. Saboda Dukku tuni ya zo. Yana ina? Ni ne Dukku, kuma ni ne Dukkun da yake nema, gani na zo. Kai ne Dukku? Inna ta yi magana tana kallon idona. Shi ma ni ya kalla ya ce, ƙwarai ni ne Dukkun da yake magana. Ai na san kai ma sunanka Dukku. Ba kai ba, Dukkun gidan gwamna shi nake nufi. Har yanzu idan Dukku a kaina yake, ya ba Inna amsa cewa shi ne ai. Yanzu kai ne ɗan iskan yaron nan da ka rena mutane? Murmushi Dukku ya tare da cewa, amma dai aiki ba raina ki ba. Wannan duk faɗin mutanen da ba sa suna ne. Na raina mutane, bana ganin mutuncin kowa, idan na taho bana kaucewa, kaza kaza kaza, wannan duk labarin ƴan uba ne. Dukku ba haka yake ba. Kaya ne aka linke ta bai, shi yasa ake ganin munin su. Kada Allah rufe min baki, dan iska mara mutunci. Na tsane ka. Duk duniya idan akwai wanda na tsana to ka sani ba kowa ba ne kai ne. Ba na son ka. Yau ji nake kamar in yanke kunne na saboda ɓata lokaci da ne ina waya da kai. Har yanzu murmushi yake kuma bai daina kallo na ba. Yace ita ma kamar yadda kika yi haka ta ɗauki zafi. Nuna kan shi tare da cewa irin bakin mu ɗaya. Ita ma mummy wai ba ta son ammata. Ki ma ba kya son Dukku. An yi anko kenan. To amma dai da ni da ammata kowa yana son kowa. Ke ko kin daina suna ne? Yayi magana yana tambaya ta da kanshi. Ni ma murmushi ne tare da bashi amsa da cewa ina son ka kuma sai na aure ka, ko za a yi ruwan bala'i da kankarar masifa a cikin familin su. Wannan ni bai shafe ni ba. Duka, zagi ko habaici baya gabana. Ko za a mutu a dawo, idan na kafe a hanya to wannan hanyar duk girman Katsina babu wanda ya isa ya sa na juya zuwa wata. Nuna shi ne sannan na nuna kaina. Duk ina son ka kuma sai na aure ka cikin amincin Allah da salama. Duk wanda baya maraba da auren nan tabbas canza maganar ne da cewa zai soma. Cikin ɓacin rai inda ta ce fita. Duk fita min daga nan. A'a mama. Cikin hayaniya inda ta fara turance Dukku. Shi ma da yaren da ta yi magana ya yi mata, ni dai na zama ‘yar kallo don bana jin abin da suke cewa, kuma ban san yadda suka yi ba Dukku ya fita cikin damuwa. Kafin na sauko daga saman gado Dukku ya fita daga ɗakin. Da gudu na fita lokacin har ya shiga mota ya tada. Cike da fargaba na isa wurin shi na ce, Dukku ka tsaya don Allah. Tsayawa yana kallo na can gefe cikin tsananin ɓacin rai. Kusa da motar na tsaya na dafa hannuna a saman glass ɗin da ya rage bai ida saukewa duka ba. Dukku, me inda ta ce maka don Allah? Da kire kalli gaban shi busar da iskar bakin shi a damuwance ce, ba komai Sultana. Dam, dam, dam. Na ji gabana ya faɗi. Sunan babu daɗi a bakin Dukku, sai na ji wani iri haka da ya kira ni da Sultana. Tunda na haɗu da Dukku da rashin mutunci muka haɗu, amma bai taɓa kama tashar sunana ba sai yau. Lallai abin ya ci tara karuwa ta ritsa malam. Ci gaba da cewa, mu ɗau haƙuri mu sanya haka ɗin jarabta ce, kuma kowa akwai tashi a rubuce. Babu wanda ya isa ya musanta ita ƙaddara. Ubangiji ke da iko, mu bayi ‘yan kallo ne. Idan kin imani da Allah kuma kin yadda akwai samu akwai rashi. Kuma idan har kin yi imani Ubangiji shine yake bayarwa kuma shine yake karɓewa. Yadda da ƙaddara ki tuna wannan shi ake kira da imani. Zumuncin yana nan insha Allah. Ki je kuma ki ba mama haƙuri. Idan har kin yi imani da Allah ki karɓi auren Sultan kuma ki zama mai biyayya a wurin mijinki. Ki je, Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarki. Na barki lafiya. Yana faɗin haka ya sulala da motar shi a hankali ya fita. Bin bayan shi ne yana fita daga gidan ya tafi da tukin shi mai burge ni. Kai tsaye GRA ya nufa don ya samu ya soke damuwar shi. Yayin da abin da ya faru tsakanin shi da ammata ya fara wuce masa ta gaban idon shi. A ran shi ko kukan Sultan ya ji a ranar da ya mata babbar kajin ƙauri. Tana roƙon shi cewa ka ji tsoron Allah, kar ka ɓata min rayuwa, ka rufa min asiri don girman Allah. Goge hawayen idon shi tare da yin magana a bayyane, amma da ke bana ji shine ban yi haƙuri ba sai da na yi. Kai can ka Dukku, da kai me kaji? Da na yi haƙuri na bata da duk haka bata faru ba. Ni ma kaina da ina nan zama na lafiya. Haƙuri yana da matuƙar kyau a rayuwa kuma yana da wahala. Babu wanda zai haƙuri ya nadama yin shi. Amma idan ka ƙi haƙuri kai abin da zuciyarka ta ce, tabbas sai ka yi nadama da zaran ka gama aikatawa. Wani irin wawan birki ya taka tare da juya kansa tayar ya nufi inda su Bello suke. Yau sai ya kashe Bello da ya kawo mishi amma ta wurin shi. Sai ya faɗa masa dalilin da ya sa shi aka zaɓa ya ɓata wa amma ta rayuwa. In naki yi haƙuri don Allah zan auri Sultan. Ko ki haƙuri ko kakki, babu gudu babu ja da baya, auren ki da Sultan babu fashi wallahi. To inna, in Allah ya yarda, amma dan Allah inna me kika ce ma Dukku? Ai na ɗauka da kika bi shi ya faɗa miki. Na tsani Dukku, sakarar banza balla kaza da ke. Dama Sultan ya ce min ko a asibiti tare kuke kwana. Idan har kika bari Sultan ya ce ya fasa auren ki, ƙarya ki ta ƙare, asirin ki ya tonu. Alhamdulillah. To, ƴan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku Ku ci gaba da haƙuri da ni, duk lokacin da na samu dama zan iya bakin ƙoƙari na ganin na muku yadda kuke so, sai dai kuma in babu yadda zan yi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.